Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin rahotanninmu na Almizan TV tare da ni Nusaiba Muhammad. Rahoton namu na yau zai fara ne daga Iraki. 'Yan uwa almajiran Sheikh Zakzaki na cikin miliyoyin al'ummar da suke gudanar da tattaki domin zuwa Karbala daga Najaf mai tsarki. Wakilinmu Adamu Ittihadu Jalingo na cikin masu wannan tattaki, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga can.
Kamar yadda kuke kallo, masoya Imam Hussein alaihi salam suna gabatar da tattaki daga babban birnin Najaf zuwa birnin Karbala. Cikin masu gabatar da wannan tattaki hadda almajiran Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky a cikin masu gabatar da tattakin 40 na Imam Hussein alaihi salam a wannan shekara na 2020. Wannan tawaga kenan na 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaky a sahun tattaki zuwa birnin Karbala. 'Yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki kenan a sahun tattaki, maza da mata suna tattakawa daga birnin Najaf inda suka kama hanyar zuwa birnin Karbala. Tattakin da ya haɗa miliyoyin mutane ne suke gabatar da wannan tattaki daga sassa daban-daban na birnin Iraki, inda mutane suke bin hanyoyin da suka doshi Karbala. Duka an doshi babban birnin Karbala, garin Imam Husaini alaihi salam, gunda a nan ne kabarin Imam Hussein alaihi salam yake. Wannan wani ɓangare kenan na masu gabatar da wannan tattaki. Mai rahoto Adam Ɗankullo daga babban birnin Karbala.
Ana ta ganin abubuwan mamaki a ci gaba da tattakin zuwa Karbala da miliyoyin al'umman duniya suke gudanarwa. Wani ɗan Najeriya ya sha mamaki lokacin da ya ci karo da 'yan sandan ƙasar Iraki sun kawo abinci suna rabawa masu tattaki kyauta. Ba kamar wasu 'yan sandan Najeriya ba da ba abin da suka sani banda kisan al'ummar ƙasarsu. Ga dai yadda abin ya kasance.
Na fara? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, kamar yadda kuke gani, ga wayannan polisawa ne, polis ne suke mai Imam Hussein alaihi salam hidima. Amma a wasu ƙasashe za ku samu 'yan sanda kashe mutane suke, amma a nan ku duba, polisawa suke mai Imam Hussein a ba suna ma zuwa hidima, sun ɗau abinci sun dafa suna raba wa mutane. Assalamu alaikum ya sayyidi wa maulaya ya Aba Abdullah. Ga sunan dai kuna gani, polis ne, ga sunan kuna gani suna raba wa mutane abinci. Kullu bi kulli khair. Insha Allah. Ga sunan al'umma kuna gani. Taqabbal Allah.
'Yan uwa almajiran Sheikh Zakzaki na Azare sun ci gaba da muzaharar neman mahukuntan Najeriya su saki Malam Zakzaki da suke tsare da shi shekaru 5 kenan ba tare da wata hujja ba. Wakilinmu na Azare Ibrahim Idris Ibrahim ya aiko mana da wannan rahoton.
Idar da sallar Juma'a ke da wuya, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na garin Azare suka hau sahu domin gudanar da muzaharar neman a saki Sheikh ɗin. Muzaharar dai ta samu halartar maza da mata, sannan ta bi ta sassan titunan cikin garin, inda na'ibin wakilin 'yan uwa na garin Dr. Nuruddin Ahmad ya jagoranta. Ta tafi cikin tsari da rero kalaman Free Zakzaki. Bayan dogon lokaci da muzaharar ta ɗauka ana gudanar da ita, an ƙarƙare ta a babban masallacin Juma'a na garin, inda Dr. Nuruddin ɗin ya gabatar da jawabin kammalawa. In ba a manta ba dai, a ranar Talatar nan ne aka yi zaman kotu domin jin yanke hukunci, inda alƙalin ya ɗaga shari'ar zuwa 18 ga watan Nuwamba ta wannan shekarar, duk da fama da rashin lafiyar da shi sai ɗin kansa da kuma Umma Zina suke fama da shi. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Idris Asfaja, Almizan TV daga garin Azare.
Can ma a Daura ta jihar Katsina an gudanar da irin wannan muzahara kamar yadda wakilinmu Musa El Musa ya aiko mana.
Muzaharar ta fara ne daga babban masallacin ƙofar fadar Sarkin Daura, inda ta ratsa ta unguwannin Gamji, Tudun Wada da Ƙofar Kudu a tsakiyar birnin Daura ɗin. Sannan daga ƙarshe aka kammala ta tare da jawabin rufewa daga bakin wakilin 'yan uwa musulmi na garin Daura, wato Malam Mustapha Muhammad. A lokacin jawabin rufewa, malamin ya bayyana zaluncin da hukumar ƙasar nan ke ci gaba da yi na tsare jagoran harkar musulunci Sheikh Ibrahim Zakzaki.
Duk da babbar kotun ƙasar da ta ce a sake shi tare da mai ɗakinsa, amma suka ƙi bin umarnin kotun. A ƙarshe aka yi addu'ar rufewa aka sallami jama'a. Ƙarshen rahoton kenan, Musa El Musa, Almizan TV, daga Daura ta jihar Katsina a tarayyar Najeriya.
A Kaduna ma 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaki sun gabatar da irin wannan muzahara kamar yadda wakilin Musa Suleiman Bala ya aiko mana.
Da yammacin ranar Juma'a 2 ga watan Oktoba, 'yan uwa almajiran Sayyid Zakzaki Hafizahullah na cikin garin Kaduna suka gudanar da muzaharar Allah wadai da ci gaba da tsare Sayyid Zakzaki da gwamnatin Najeriya take yi ba tare da wani laifi ba. Muzaharar wacce aka fara daga Mangal Plaza cikin garin Kaduna ta bi ta kasuwar Canceniya ta ɓullo bakin Doguwa har zuwa Alba Bello daura da Polytechnic Road. Ɗaruruwan 'yan uwa maza da mata ne suka samu damar halartar muzaharar, inda muke tafe ake slogan domin bayyana ma al'umma irin wannan zaluncin da aka yi wa Sheikh Zakzaki shekara da shekaru. An fara muzaharar lafiya an kuma kammala lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Suleiman Bala, Almizan TV daga Kaduna.
A ranar Juma'a ɗin nan ne wakilin 'yan uwa na Kano Sheikh Sunusi Abdulkadir Koki tare da wakilin limamin waje Sheikh Nasir Muhammad Nasir suka buɗe rijiyar burtsatse da wasu 'yan uwa almajiran Sayyid Zakzaki suka ɗauki nauyin ginawa a masallacin Fage da ke birnin Kano. Wakilinmu Muhammad Sakafa na da sauran labaran daga Kano.
Da yake jawabi yayin buɗe burtsatsen, wakilin 'yan uwa na Kano Sheikh Sunusi Abdulkadir Koki ya bayyana cewa dalilin da ya sa aka zaɓi tona rijiya a masallacin, an duba cewa a yankin babu inda ya fi dacewa a yi wannan burtsatsen kamar a masallacin na mai martaba marigayi Abdullahi Bayero. Don babu shakka wannan bawan Allah tarihinsa ya nuna kyawawan ayyukansa, wanda ya sa masallacin ya kasance tubalin haɗin kan al'ummar musulmi. Ya ce za ka iya bugun ƙirji ka ce wannan masallaci na kowane musulmi ne, domin kowa yana sallah a cikinsa. Ya ce an kammala aikin wannan rijiya, za kuma a damƙa ta a hannun shi kwamitin wannan masallaci kamar yadda aka ɗauki alkawari. Shi ma wakilin liman Nasir Muhammad Nasir ya ce a matsayinsa na wakilin liman sun karɓi wannan rijiya kamar yadda mai martaba ya ba da umarni, tare da yin addu'a Allah ya saka wa 'yan uwa da alkhairi. Daga nan kuma sai aka umarci wakilin liman da ya yanka kyallen da ke zagaye da burtsatsen a matsayin an buɗe burtsatsen kenan. Sannan ya ɗibi ruwan ya sha. Haka ma wakilin 'yan uwa na Kano Sheikh Sunusi Abdulkadir Koki shi ma ya ɗibi ruwan ya sha. Sannan sauran al'umma da ke wajen su ma ba a bar su a baya ba wajen shan ruwan a matsayin neman tabarruki. Sannan aka sa wa burtsatsen suna da burtsatsen Ahlul Baiti. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Sakafa, Almizan TV daga Kano a Najeriya.
A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky na garin Damaturu suka gabatar da aikin gayya a makabartar da ke Damaturu. Wakiliyarmu Maimuna Ayuba na ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan uwan sun amsa gayyatar da masu kula da makabartar suka yi musu ne. Sun nemi 'yan uwa da su zo su taimaka wajen gyara makabartar saboda ciyayi sun cika makabartar, da kuma gyara kaburburan da suka burme, ga kuma cunkoson ciyayi da suka cike hanyar makabartar. Dama 'yan uwa sun saba gyara makabartar lokaci bayan lokaci. A wannan karon ma sun fito da kayan aikinsu domin gyara makabartar. 'Yan uwan sun yi ƙoƙari wurin cire ciyayin da suka cika makabartar tare da kwashe ta gefe guda, kuma suka cike dukkan ramukan da suka burma na kaburburan mutane. Masu kula da makabartan sun ji daɗin aikin da 'yan uwan suka yi. Sun yi godiya tare da addu'ar alkhairi ga 'yan uwa. A ƙarshe aka yi addu'a aka watse. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Ayuba, Potiskum, Almizan TV daga Damaturu, jihar Yobe.
Mu'assasatu Shuhada ta gabatar da taron bita ga wakilanta a Bauchi. Wakilinmu na Kafin Madawaki a ƙaramar hukumar Ganjuwa ta jihar Bauchi, Lawal Kafin Madawaki, ya halarci wannan bita, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Bauchin.
Taron bitar wadda aka shirya shi wakilan Mu'assasatu Shuhada tare da wakilan halkoki na yankin Bauchi domin sanar da su dabaru tare da hanyoyin tattara haƙƙoƙin iyalan shahidai da harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Zakzaky. Mutamar ɗin wanda Mu'assasatu Shuhada ta shirya na tsawon wuni guda cur ya sami tagomashi daga malamai daban-daban da suka gabatar da jawabai a muhallin taron da ke sabuwar markaz a rukunin gidaje na Tafawa Balewa da ke nan cikin garin Bauchi.
Wakilin 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky na yankin Bauchi, Sheikh Ahmad Yusuf Yashi, shi ya kasance babban bako kuma mai jawabi, inda ya yi bitar wasu daga cikin muhimman batutuwa da aka tattauna tare da jawabai a wurin wannan mu'tamar. Sannan ya gabatar da tsokaci ga mahalarta taron tare da jan hankalin mahalarta taro da su tabbatar sun yi amfani da darussan da suka koya a yayin wannan taro. Ƙarshen rahoton kenan. Lawal K Madaki, Almizan TV, daga Bauchi a Najeriya.
Ƙarshen shirin kenan. A madadin kowa da kowa, ni Nusaiba Muhammad ke cewa mu haɗu a mako na gaba.